We were able to identify youths that are not doing anything, but they have the passion for marketing and train them based on the concept or strategy we employ.
From the data we've collected, the information we've gotten so far, we discovered that the direct sales agents and the state coordinators, the project has impacted their livelihood. Their source of income has increased.
Those youth now, they can beat their chest and also say that they have something doing, because the proceeds from what they are selling is theirs, and now they have like employment or job opportunity through the sale of this product.
Yes.
Na sosai da wannan program da aka yi. Mun fara last year. Ta hanyar da na amfana yana da yawa, domin ta sanadiyan wannan program ya sa na mu'amala da mutane da dama, sannan ya kara mun source of
Gaskiya, bisa ga yanayin da na samu ɗan jari kaɗan daga ƙarƙashin wannan ƙungiya, sannan kuma yadda mutane suka yi achieving na product ɗin sosai ya taimaka mana sosai gaskiya, more especially ni da na gane sirrin garin kunu na yanzu ba ga fata na ba, ina sha kullum, to na yi fresh, na yi kyau sosai. Ko ni ma gaskiya na benefit.
A da ne mu cinye kuɗin, amma tun da aka kawo wannan kaya, za mu iya ɗaura 10 naira, 20 naira, mu ajiye shi a namu ne mu yi benefiting. Kuma abubuwan nan mun ji daɗinsa, mu ma karan kanmu mukan sa kuɗin mu ne mu saya don mu amfana da shi ma jikinmu. Gaskiya mun ji daɗi.
Samu mun zo mun samu wayanda muke sayar musu wayan abubuwa na abinci da yake saukar da diabetes, wayanda suke da diabetes a jikin su suna amfani da shi. Gaskiya sun mana matuƙar godiya a kai, don da suka fara amfani da shi sun ji daɗin sa, har zuwa suna kira mu a waya don mu kai musu abu. Wani lokaci za su turo yaran su zo su same mu a gida, mun riga mun ba su lambar wayan mu, suna buƙata suna kira, sai su faɗi inda muke, sai tura yaro.
Ni na amfana saboda samun abun yi, dogaro da kai, da kuma na samu experience akan kasuwanci. Mutanen da suka amfana tattare da ni kuma na kawo musu abu, da farko ba su gane abun ba, yanzu sun karɓa hannu biyu, suna nema ko ta ina ana kai musu, kuma sun ji daɗin amfani da shi sosai saboda product ne mai inganci da kuma na ƙarin lafiya sosai.
When it comes to sales, what it means to sell products and to the community. Most of the products are very, very nutritious. Talk of the dates and the part for some persons that are busy with work, they have opportunity to eat healthy food without going through the rigorous process of processing those foods. So they have those foods it's very accessible to them. So basically, it's
The aim and objective based on our collaboration has been achieved. We were able to identify the direct sales agent, and also we have supported the direct sales agent with skills, new skills, marketing skills, which they have adopted, and through that they were able to move the market and also ensure the spread of the nutritive food or food products that they sell within these communities.
At the beginning, they did not actually have understanding of what the project looked like before we went there. They did not, some of them did not even have an idea what this direct sales agent engagement is all about. But as a result of the project, they were able to learn these things. And also, from the questions we asked them, some people actually struggle. Before the project, some of them actually struggle to survive. They wait, once they get something, They wait until the next one comes, because it was majorly intervention in those areas, those locations. It was intervention from NGOs and other organizations. So once they get something, some don't have anything to do until they are able to get the next one.